Maganin bajewar kaya ɗan Abdu ko yaro ba bai saba ba. Ɗan Alhaji Habu da Alhaji Mamman, ai magani tana maganin mai ƙarya ɗan Abdu. Alhaji Musa Bukar mai gurmi.
Rabbana ataina wala quwwata baki. Rabbana ataina wala quwwata baki mai. Baki yana dira kore bara ite mai to.
Ƙwarai ɗan Abdu, Allah ka raba mu da mugun baki.
Baki yana dira kore.
Sunana Alhaji Ibrahim Badoko. Sana'a na kenan aikin dukanci abin shi. Shine nake na dogara da shi, shine abinci na, shine komai nawa. Wannan shine almakashi, shine na yankawa a fata. Almakashi wanda zan iya sa shi a fata haka, kamar haka zan yanka fatan haka. Almakashin kenan. Wannan idan na yi kamar kifiya, sunan shi kifiya. In zan yi maɗaurin irin wannan da shi nake hudawa sai in yi kifiya. Kifiya. Wannan idan na shafa kamar gidan adda irin wannan, idan na so ya goge haske, wannan nake sawa in goge shi haka. Sunan wannan marori. Marori da shi nake gogewa. Wannan ina iya ɗauki zare haka kamar zan ɗinka laya ko guru in na yanka, wannan shine nake gogewa da shi saboda yana da amfani, zare baya ƙuƙƙullewa. Sunan wannan kaki. Shine kaki kenan na goge zare, wanda zare kana aiki ba zai ƙuƙƙulle ba. Zai baka inda za ka yi goge zaren haka kana aikin da shi. Abin da nake haɗawa da farko ina samun fata. Shine ainihin garkuwan aikin. Dan duk wani abin za ka kawo, ko gidan zabira na wanzamai, ko gidan aska nasu abinsu, ko ɗinkin laya ko guru ko gidan wuƙa ko adda, duka ni na haɗa su insha Allah. Wannan wuƙa ne. Ana kawo wuƙan, ko kuma in kana son wuƙan zan iya nemo maka, zan iya kawo maka wuƙan in sayar maka, sai in yi maka gida irin nawa, shine irin wannan. Design duka ni na yi shi, kuma design ɗin da wannan abun ne na yi shi, da wannan ruwan ne na yi shi. Wannan ruwan ma ni nake haɗawa, kuma ni nake yin wannan ɗin, kuma ni nake zanawa. Duka wannan ni na yi shi da hannuna. Kamar wannan zanen, wannan abin shine zai baka zanen. Ka fahimce ni? Shi ma wannan da shi ake, ni nake yin shi, amma wannan ledan akwai mai yi daban. Amma cikin fata ne. Aka sarrafa shi. Saboda su suna ba su son wani irin wannan, sai suce suna son irin wannan saboda designing irin wannan. Ka fahimce ni? In ka zo da laya an baka zan ɗinka maka. In ka zo da ɗamara zan baka. In kuma kana wanzami mai aski, jakan da suke ratayawa ina yin shi. Akwai kamar in an kawo mini laya ko guru, wannan shine ɗamara. Ina ɗinkawa a matsayin ana ɗaurewa magani ne. Akwai kambu wanda ake sawa a ɗan yatsa kamar irin wannan, shi ma ina ɗinkawa ina yin shi. Duka sana'a na ne. Wannan muna sunan shi ayamutsa. Ina ɗaure, ana yin shi ne, ana ɗaure masu rawan gargajiya. Ni ne wannan ya lalace ne an kawo in gyara. Ayamutsa sunan shi kenan.
Ai magani tana maganin mai ƙarya ɗan Abdu. Alhaji Musa Bukar mai gurmi.
Rabbana ataina wala quwwata baki. Rabbana ataina wala quwwata baki mai. Baki yana dira kore bara ite mai to.
Ƙwarai ɗan Abdu, Allah ka raba mu da mugun baki.
Baki yana dira kore.
Tun asali iyaye da kakanni za a ga cewar rigunan su ma na fata ne, kaga na farko kenan. Sannan ana yin salka da ita, irin abin da matafiya na sahara suke zuba ruwa. Wato ita akan yanka dabba ne sai a zuge fatar, sai a kai wa majema su cire gashin. To sai a ɗaure nan a ɗaure nan wajen wuyan nan ne gurin tsayar ruwan, sai a dinga ratayewa a jikin raƙumi ko dabba da ake tafe da ita. Sannan kuma ita fata ce wacce ake yin walki da ita.
Warki wanda shi fa tufa ce ta mutanen ƙasar Hausa. Sannan ita fata ta kasance ana ayyuka da suka shafi kamar gidan adda irin wannan. Kaga wannan na zamani ne, an zamanantar da shi ne. Da inda ake yin sa kawai wannan za a yi shi da fata kawai. To sai a yi masa ado da ainihin tawada. To sai ya zama a zamanance ko da ya zo sai ake ƙara masa da leda saboda rayuwa da kuma matsalar ruwa da dai ci gaba da aka samu na ruwa. Ciki fata ne, amma akan haɗa da kwali a sa madidi, amma a can arewa ce masa gaya, amma ana ce masa madidi, sai a haɗa da shi a shafa shi. Sannan ita fata in ka ɗauke ta kanta wannan da ka ganta a haka da ka ganta yanzu, idan za a sarrafa ta, ka ga wannan tsadarta ta kai ₦800. To amma da yake albarkar da Allah ya mata, idan za a sarrafa ta irin aikin da muke yi kamar irin wannan jakunkuna na rataye na wuya haka na zuba kuɗi, akwai kuma zabira da wanzamai suke za muke wasa da wanzamai, muna ce musu mu iyayen gidansu ne, mu muka ba su kayan sana'a, domin sai mun yi zabira mun ba su, sannan maƙeri ya ba su wuƙaƙe, sannan su zo su nemi abinci. To sannan kuma bayan wannan akwai abubuwa da ake kamar irin gidan kuɓi na wuƙa irin wannan haka, wanda suka kai girman wannan takobi, adda na wannan da askake ma da matsefata, kai abubuwan da ake da fata suna da yawa. Sannan bayan wannan ɓangaren kuma akwai abu da ake design ɗinsa na mafici. Shi kansa maficin akwai na fata da ake, sai a yi masa ado da gashin jimina ko gashin ɗawisu. Sannan yana daga cikin albarkar fata, wani lokacin za a zo a ce za a nemi wani laƙani irin namu na Hausa, na sanyi ne, na ƙarfin maza ne, na tsarin kai ne, a ce to a ɗinka maka laya. Ka ga kamar wannan laya kenan, ana ɗinka ta ne da zare da kuma shi zaren kansa kafin amfani da shi akwai ake ce masa kaki. Wannan kaki wato ainihinsa abin zuma ne, dattin zuma ne. To da shi ne za a kama zare kamar wannan zare haka da gani jikin allurar nan haka, ka ganta, to za a zuge shi zai kwanta. To in ya kwanta aka yi ɗinki da shi, to ba ga yana sarƙafewa ba. Sannan ita fata ta kasance bayan wannan tsari akwai abin da ake yi kamar na rawa, akan yi shi da fata kuma akan sa masa ɗan madubai, a yi masa ɗan ado, wanda a darajarsa yanzu yakan kai 10,000, 10,000 ma, ya danganta. Sannan ita fata inda ta kasance ɗin kake kallon ta akwai baƙa, saboda akan yi aikin kwalli da ita kamar irin wannan da aka yi a nan, ko wani design za a ba da shi. Sannan fata akwai fara, ita kuma farar fata takan kasance a ce ko a sa farar fata ko jar fata ko baƙar fata. Sannan bayan wannan al'amari kuma akwai abin da ake da fata wanda ya kasance cewa suna ce masa akwai aikin rariya irin tamu ta tankaɗe ta mata, rariya da ake wannan. Don ana so rariya ta yi lasting ta daɗe, to za a kawo ta baduku zai yanka fata ya ɗora a kan samanta ya ɗinka ta. Don Allah ya yarda sai dai ko gurin raga-ragan ya huje, amma haka za ta mutu. Sannan ita fata ta kasance akwai huluna da ake yi kamar na malafa ko na sarakuna ko na matafiya, wanda za a kawo shi a sa masa fata a yi masa ado da sauransu. Sannan fata ta kasance akwai isga, yanzu kamar wannan, ka ganta isga ce wannan da sauransu. To amma dole sai an kawo ta an sa mata fata an mata ado da shi. Sannan ita fata ya kasance dai fata ta kasance a gurin malam Bahaushe na arewa yana gadara a ce shi baduku ne, kuma shi baduku majemi ne, shi majemi baduku ne. Da yawa dukawa sun iya jima kuma sun iya dukanci. Amma kuma akwai ɗan keli, shi kuma uban gidan mai fata kenan, kamar wanda yake siya gurin mahauta, shi kuma zai ɗauki lamba ɗayan ya kai ta kamfani, kamfanin suna kai ta Turai ne. Yanzu kamar wannan da mai kyau ce aka kai ta Turai, Allah kuɗinta ya haura ₦50,000. Domin wannan za ta yi ƙafa biyu, za ta yi ƙafa uku ma, da yake suna siyan ta square foot ne. To amma mu a gurin mu nan sai mu siye ta ₦200, 150, sai kuma a je a jeme ta. Amma a jiman za ta ci kuɗi aƙalla da zai kai kusan 300 ko 400 kafin ta shiga kanwa da toka, kafin a gurje gashinta, kafin a mata kwaloko, kafin a mata cuɗar farko, a kannace namanta, a murza ta, a wanke ta fara. Sannan kuma za a shafa mata mai na ƙuli ko na gas ɗin nan tunda zamani ya zo.
To in an gama wannan kuma sai a zo kuma a cira ta da garura, ko a cira ta baƙa, ko a cira ta ja. A Kano akwai yellow, akwai koriya. Ya danganta, yake mu nan aikin namu na dukanci ne, ba irin na takalma ne da bel-bel. To su waɗancan akwai cross da ake wa fatar, su ma dukawan ne amma sun zamanantar da kansu. Mu kuma dukawa ne na gargajiya, ɗinkin guru, laya, gidan adda, gidan wuƙa, malafa, salka, duk abin da ka sani da fata ana yin sa. Kamar yanzu wannan yaron da gan shi, yanzu wannan aikin yanzun nan dan gidan adda guda 200 sai ya maka shi a yanzu. To kaga shi ma samu riba. Ya kuma yanzu yana diplomansa a Kano ne. Za su zo su yana karatu kuma suna sana'arsu. To saboda haka da irin wannan al'amura namu na sana'o'in hannu, da gwamnati za ta mai da hankali a kansu, mai da hankali kuma na gaskiya, wanda ainihin masu abin a kula a san kana abin ka iya abin a tallafe ka, to da an rage zaman banza ɗinsu. Domin rabin da muka rasa a halin yanzu a Najeriya, sana'o'in hannu da an ba su. Mun san gidan maƙera, mun san gidan wanzamai, mun san gidan dukawa, mun san gidan masaƙa. Na tashi a yana a garin Kano, nake ni mutumin birnin Kano ne, ina nan Mandawari. Za mu je gindin Dala mu ga yadda ake saƙa zani. To amma takaici yau mutum ya bar sana'ar gidansu kuma bai samu wata sana'a ba. Mutum ya bar sana'ar gidansu ya kama karatu ya ƙwallafa rai a bashi aikin gwamnati, bai samu aiki ba. Kaga an yi biyu babu, kaga dole a zaman banza. Amma da gwamnati tana da hankalinta kan sana'u na gargajiya da na zamani ma, kamar inda ka zo ɗin nan kuke taimakawa al'umma da bincike kan cewa gwamnati ta san abin da ake yi domin ta san damuwar da suke tare da su, tunda jama'a suke mulka ba dabbobi ba. To da kamata ya yi a mai da hankali kan masu sana'o'in hannu. Sana'o'in hannu suna da rufin asiri. Kaga yanzu ma na nan gurin ko kafin in tashi da ba dan an shiga ɗan yanayin nan ba, wallahi zan sami ƴar 3,000, ƴar 2,500 a ɗinke-ɗinken nan, ɗinka guru, ɗinka laya, gidan wuƙa da sauransu. In kuma yaran namu mai ƴan sarin fa za su fi kasuwan ƙauye ko wani gefe, shi ma kaga fata ga ta zuba a shago. Ni ba duku ne amma kusan dila ne na dukawa. Yasa na kira maka yaron mu Alhaji Inshora, shi ma ga wannan yaron. To mun kai sama da mu a yanzu ɗin nan a gari a nan layin namu ma muna da yara sun fi guda 30. Tafi a inda ya iya sana'an nan, yaro ya koma ko a gidansu zai wannan aikin ya kuma je kasuwa ya siyar. Ba sai ma zo kasuwa ya zauna ba, ba sai ya zo kasuwa ya zauna ba inda tallafin. Amma mu ɗin nan mu za mu riƙe su, ɗan abin da aka samu ka sallami yaro shi ma ya je buƙatar gabansa kuma ya iya ɗin. Shi kuma wani kai ma kanka sai ka haɗa da ɗan bashi na masu kayan ka iya ɗin. Saboda haka wannan al'amari abu ne mai kyau, Allah ya taimaka muku. Abin da ya bambanta shi alhamdulillah, kaga kamar wannan, kaga kamar wannan ita fata da ƙa'idarta yan wata ke kai ta Turai, za ka ganta suna yanke nan, trimming kenan, su yanke nan, su yanke nan, a yanke nan. To za ka ganta da kamar yadi. To ba a so, kaga wannan hujja ce da za ta je Turai ba, saboda ta shiga fiye da inda za a yanke. Sannan akwai muna ce wani abu wai shi dukan ruwa. Dukan ruwan nan kaga wannan ƙaya ce, dabba tana kiwo tana shiga ƙaya tana goga. To shi ma an feɗe ta an je mai wannan ƙayar za ta fito. Ka gane ko? Misali kaga wannan kuma, wannan ka ganta abin da ya cire ta, inda za ka kalle ta ƙurr za ka ga ɗan ɗis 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 a jikinta, to shi ne ya cire ta. Wato ita ta fara gyara ta, kaga kamar wannan kuma kaga rashin ƙwari ne, akwai yunwa a jikin dabbar, kaga yagewa ma take ana aikinta. Yanzu kaga kamar wannan ita ma kaga abin da ya cire ta, kaga wannan point ɗin nan, kaga wannan point ɗin nan, kaga wannan point, su yasa ake so ake cirewa. Amma ya zamana ba ta da matsalar komai, kamar wannan da a ce ba ta da matsalar komai, an yanke nan an cire ta zama kamar yadi. To wallahi wannan gaya maka kuɗin kowace ƙafa ɗaya ya fi dala 15. Kaga dala 15 yana kusan wajen 150,000 na yanzu. To shi yasa ita gwamnati kanta da a ce za mu zama masu amana, kuma gwamnati za ta sa hankalinta da amana, tunda ta gani a baya man fetur ɗin nan da kuɗin fata da na koko da na katako da na riɗi da na gyaɗa aka samo shi. To wannan harkar kanta da kanta wallahi gwamnati riƙe ta ta samu daidai. To amma ta batta ba kulawa a saman, ba kulawa a ƙasan. Amma wallahi Najeriya muna da abubuwan yi.
Musamman mu dai a ɓangaren mu na fata da muka sani. Dan fata tana da rufin asiri, ta yi mana aure, muna ciyar da 'ya'yanmu, mun yi karatu a haka. Duk kuma rayuwar gata a kanta take, ka taimaka, ka taimaki wani ma, wani ma zuciyan ganin ya zauna a nan ɗin da muke, za ka ba wani abinci ya ci. Yanzu hira kawai zai da kana yi. To kaga kuwa aka samu tallafi na gaskiya, kuma mutane suka zama masu son gaskiya, domin ma mutane da laifinmu. Ana iya baka tallafi ka je ka aure, ko ka je ka sayo roba roba, ko ka tafi wata sabga daban, wanda kuma ga dan abin da aka yi maka. To haka ina fatan cewar Allah ya sa 'yan uwa duk mu gane, ita gwamnati ta waiwaye mu da rahama, ta taimaka wa masu sana'ar hannu, ba mu kaɗai dukawa ba. Yanzu ka tafi ka zo akan maganar dukawa ne, amma kana ganin wajen unguwa za ka yara su kuma abin biredi suke yi da sauransu, kana ganin tukunya suke yi da sauransu. Kaga wanda abu ne mai taimakawa jama'a. Wannan ana a sunanta na size nata ana ce mata lam, lam ake ce mata. Wannan baƙar fata ce, ana tura ta ne da baƙin kube. Ana haɗa kube ɗin da ainihin bagaruwa da ƙusa da ɓawon ayaba. To in ya canza kala ya baƙi, to sai a tsoma ta tana fara. Za a sa ta kamar sau uku ana cire ta, to za ta koma kamar haka, cikinta da wajenta ka ganta inda take kenan ita wannan ka ganta. Ita ko wannan farar fata ce, ita kuma ka ganta fara ce. Ita kuma za a ganta ta yi farar fata, ana ce mata light, light kenan. Ka fahimta ko? Idan baka san wancan ba. To sai kuma kamar ita jar fata, ta kamar wannan. Akwai medium ne, ina so na maka matsayin medium, ta kamar wannan. Ko da ke wuyanta ya ɗan yanke kaɗan, bari mu sa wannan. Kaga wannan ita ma fara ce kamar waccan, to amma ana siyan garura abin tiri sai a tira ta, ana ce mata medium. Kuma akwai heavy, sun ƙare ne. Bayan heavy akwai extra heavy, wannan ko rufa za ka da ita, duk muna aiki da su. Ita ce ake irin abun nan na Fulani da suke ce masa daɗe. Za ka Fulani sun rataya yaro saniya ko cikin ƙaya ta shiga zai shiga ya kaɗo ta, wannan fata za ta kare shi. Kaga wancan ma duk amfanin fata ne. Haka yake lamarin. Abin za a hana kai ta waje yanzu kamar wannan, akwai huda takan hana a kai fata Turai. Akwai burda, ciwo ne da dabba take yin sa, za a gan shi ya mata burɗin burɗin kamar ƙuraje. Akwai dukan ruwa, shi ne za a gan shi kamar wannan, za a gan shi tas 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 tas. In an yanka dabba za a ga fata kamar an zuba mata riɗi a kanta. Sannan akwai rashin ƙwari, yunwa kenan. Idan dabba tana da yunwa kamar wannan, ita ma ba za ta je ba. Sannan kuma bayan wannan akwai quality na yanayin fata, wata za a ganta da kaurinta da qualitinta, wata kuma babu. Wannan su a kamfani suna yin size, suna zaɓen giredi. In sun yi giredi za su cire heavy, medium, light, kid. Sannan kuma akwai extra heavy, sannan akwai rigid. To rigid ɗin shine zare, shine wanda mu kuma duka muke amfani da shi, da mu da ƙasashen Inyamurai duk aikinmu da muke lizawa nasu duk da suke yi. Ba wanda yake aiki da lamba ɗaya ko biyu ko uku, sai dai rigid. Yawwa, shi ne ke hana kai. In dai da ƴan matsala ko yaya ba za ko ta je kamfani za ta dawo. Yanzu misali kaga akwai wata fata nan ta je kamfanin, da kamfanin take kamar wannan. Kaga kamar wannan irin wata nake ma kwatance ce ta kamfanin ce. Idan ka taɓa ta ma za ka ji kaurinta daban, amma me ya cire ta? Ka gansu wannan dukan ruwan ne. Wannan kuma aiki akan same shi na kuskure, akan same shi kuma na son zuciya na selector. In an ɗan bashi ɗan alheri shi ma sai ɗan jajjefa waɗansu. Su kuma idan in dai an jeme ta, in dai da matsalar, to sai ta fita. Yanzu ka kama ta za ka ji kaurin su ba ɗaya ne da wannan ba. Sai ta wannan ta shiga kusan kuruf. Yawwa, kaga wanda irin na kamfani ne aka cire su. Dalilin huda, dukan ruwa, akwai gargada, akwai burda, akwai kuma ainihin rana. Duk yanzu ba shanya ake ba, amma ka shanya ta a ɗan basa ɗan shara na to za ka ga ta mummutu.
Kamar inda misali ina da wata fata yanzu a nan, ka ga kamar wannan fatar, ka ga wannan duk a cikin toka ta mutu. Fata ce guda guda mai kyau, amma yanayin aiki da bata samu ba ya danganci rana, ya danganci kuma toka ta yi mata yawa, sai kaga ta zama haka. Yanzu wannan sai dai mu duka mu ci ta a ɗinkin laya da guru. Yanzu wannan ya fata da kanta sai in yi aikin ₦500 da ita. In gwamnati ka sai ta ₦500 ka ce ta yi maka tsada. Ka ganta ko? To da haka lamarin yake tafiya. Wata kuma rana ce take cinye ta, sai ta samu matsala ta zama irin ta. Mukan cire kanwa in ta yi yawa, zafi kenan, za a sa kanwa a sa kafet, to in yayi yawa yakan cinye fata ta koma nan. Wata kuma takan sami lasa kamar wannan, kaga lasa ne, shi kuma a koloko wanda ake sa ta wannan mai ɗoyin nan, to a shi take samun wannan lasa. Shi yana ana ce masa lasa. Za ka ba huda ba amma ya zama lasa, ita ma za a cire.
Sunana Muhammad Awal. Wannan aikin dukanci gado muka yi daga wurin iyayenmu. Gado ma ta uwa ta uba na yi gadon shi. Tun na tashi a gidanmu a wannan muke ci muke sha, muka gina gida, muka yi komi, ana biya mana kuɗin makaranta duka cikin wannan aikin ne. Kuma wannan da ka ganta nan, wannan gidan addan nan ni na ƙera ta, ni na yi komai da kominta. Fata ƙwaya ɗaya a ciki sai ka cire zai kai shida ko bakwai a cikin fata ƙwaya ɗaya da ka cire. To kuma sai zamani ya zo ya juya, mun daina yin wannan, sai muka dawo muna manna mai leda. Bayan mun gama sai mu zo mu manna mashi leda, mu zo mu manna mashi leda. Ba ka da lokacin mun tashi ba irin wannan ba, wannan sai wannan an zo da shi lokacin mu ne. To yanzu kuma mu ne muke yin wannan. Ana sa mashi leda ne saboda zamani, kuma gaskiya yana taimaka ko da ana ruwan sama ba zai jiƙa shi ba. A gaskiya na ci nasarori da yawa saboda na yi makaranta na tun daga firamare har higher institution duka cikin wannan harkar ne. Yauwa, nasarar na cikin babba. Kuma yanzu haka ina da filaye da dabbobi duka cikin wannan harkar ne.